أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إن أنتم إلا مفترون. يا قوم لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على الذي فطرني أفلا تعقلون.
Gaskiya ne.
ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا.
Ayya.
يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau muna 5 ga watan Ramadan bayan hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya daidai da wannan zamani da muke ciki. Muna karatu a cikin Suratul Hudu har muka jiya Allah ya taimake mu, ya ba mu tsawon rai da lafiya, mun gama kisan Annabi Nuhu. Mun samu dama kuma yau Allah ya sake ba mu aron lafiya da rai. Gashi yau za mu tashi wani sura, za mu tashi wani kisa, za mu tashi Hudun ko? To za mu tashi kisan Annabi Hudu. Wa za ta gaya mini sau nawa aka ambace Annabi Hudu a cikin Alkur'ani? Tana da kyautan turmin atamfa. Kai, an ɗaga da yawa, na fasa. To zan yi tambaya a gaba. To bayan dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, kuma na gaishe ku. Kamar yadda kuka tashi da safe, na san kowa ya gaida mahaifinsa ko mahaifiyarsa ko kuma ki gaida mijinki. To wannan shine halin ɗalibai. In kin zo ki gaida monitor na cikin wannan makaranta ko principal na cikin wannan makaranta, kuma mata da mata su gaisa, maza kuma maza da maza su ma su gaisa, mata da mata babu laifi su yi gaisa da hannu da hannu, assalamu alaikum, su gaisa. Maza ma babu laifi su gaisa maza hannu da hannu, mata mata da mata, maza maza da maza. Ina ba ta an gane. Allah ya muku albarka.
آمين.
Allah ya mini albarka.
آمين.
Masu sauraro kuma Allah ya muku albarka. To kan tsaya da dogon bayani da yawa, bari mu je mu ji me Allah ya faɗa mana cikin Alkur'ani game da kisan Annabi Hudu. Kace me?
بسم الله الرحمن الرحيم.
Gaskiya ne.
وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم إله غيره إن أنتم إلا مفترون. وإلى عاد أخاهم هودا.
Allah ya ce wato Adawa an aike su a wato an aika musu ɗan uwansu, wato shine Annabi Hudu.
قال يا قوم اعبدوا الله.
Da ya shiga cikinsu sai ya ce musu, ya kaumi, ya ku mutane na, ibudullah, ku bautawa Allah.
ما لكم من إله غيره.
Ba ku da abun bauta in ba Allah ba.
إن أنتم إلا مفترون.
Sai dai wato mutum mutumi da kuke sassaƙawa suna da waɗansu gumaka guda uku. Suna da gumaka nawa? Gumaka, suna da gumaka guda uku. Wannan gumaka mutane ne, amma sun yi musu mutum mutumi suka sassaƙa. Domin mutanen Annabi Nuhu sun iya artist, mana sun iya kuma sassaƙa, har mun ji suna yin akushi ko? To bayan Annabi Nuhu ya wuce, to Annabi Hudu da Annabi Salihu, wannan Annabi Hudu Balarabe ne, Annabi Salihu Balarabe ne, Annabi Shayibu Balarabe ne, sai Annabi Ismail Balarabe ne. Kun gane? Sai annabi mu Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam
Balarabe ne. To waɗannan annabawa guda biyar Larabawa ne in an muku tambaya. To daga cikin Samudawa, wato daga cikin Annabi Hudu da Annabi Salihu, su Annabi Hudu ɗin nan su suna daga cikin Arabul Ariba, wato Larabawan farko, Arabul Ariba. Sun kawo shi, malamai sun yi ƙoƙari sun kawo shi a cikin Albidaya wan Nihaya. Daga cikin wanda suka kawo shi na farko gashi nan Arabul Ariba, wanda suka ce wannan Larabawa ne. Na farko akwai Adun, na biyu akwai Samud, Samudun, na uku akwai Jurham, na huɗu akwai a Dasmun, na biyar akwai Jadis, na shida akwai Amim, na bakwai akwai Madayana, na takwas akwai Amalika, na tara akwai Abail, na 10 akwai Jasim, na 11 akwai Kahaɗan, na 12 ne ko? Na 12, na 12 shine Banu Yaqatin. Waɗannan daga ciki ne, waɗannan su ne Arabul Ariba. Wanda suke karanta Islamic study za su fahimce ni a jami'a da kyau. To waɗannan tushen Larabawa ne, amma daga ciki akwai wannan da Amim da Dasmun da Jasin da Jasis, Jadis, wato Jadis da Samud. Waɗannan tushensu ɗaya ne guda hudun nan. Kun ji, kun gane sunansu ko? Zan yi muku tambaya a can gaba. Su waɗannan suka ce su ne Arabul Ariba, Larabawa wato na farko. Kuma har yanzu malamai suka ce waɗannan Samudu su ne wanda sun kasance wato civilization ɗinsu, suna da civilization, wato wayewa, wanda duk wani wayewa a duniya wanda Za a yi yanzu ba zai kai su ba. Irin gine-gine da suke yi tun wancan lokacin, wato kamar skyscrapers, gini da suke yi, mutum ɗaya yana da zira'i 50. In zai yi gini, ba ruwansa da hayab, ba ruwansa da sikafur, ba ruwansa da wani matatakala, saboda zira'in shi 50 ne mutum ɗaya. To zira'i daga wannan hannuna bakin wannan yatsa na, kun ga a matsayina a irin wannan ƙarni mutane aini gajere ne. To wannan haka daga wannan, ina so ku gane zira'i ne, daga wannan yatsan zuwa wannan gwiwan hannu shine ɗaya, biyu, uku. Ka buga ka yi haka har guda 50. A ko hannuna yanzu in zan yi guda 50, ai sai mun samu kusan waya biyu ko? To in a irin nasu ne zira'insu, kaga sai an samu waya uku. To wannan shine wato tsawon irin waɗannan mutane. Wani ka same shi da zira'i 50, wani ka same shi da zira'i 40, wani ka same shi da zira'i 30 da kaza. Kun gane ko? A cikin su sai su ce, eh, wannan ma gajere ne mai zira'i 30. Mu kuma waya nawa za mu ɗaga ido muna kallon shi a can sama, abun mamaki. Kuma fa to waɗannan su ne suke yin gini. Don haka irin wannan gidajenmu nan ba za su iya shiga gidan ba ma. Kuma yanzu irin flashing car da muke da su a duniya yanzu, inda suna nan wannan Samudawan, wannan mutanen Annabi Hudun, da suna nan a duniya, motocinmu nan, irin ƙananan motocinmu nan ba za su iya shiga ba, saboda ko kafan shi ma ba zai shiga ba. Sai dai su shiga tirela, tirelan ma sai dai ya zauna ya manno a bango can, ya miƙe kafan shi kamar pole waya, kamar an ɗibo itacuna, sai dai ya miƙe kafan shi a tirela. Kaga ba burgewa. Amma Allah sai ya daidaita halittar mu, ya mana ɗan daidai daidai nan. Za ka ɗan shiga, za ki zo ki ɗan shiga motan ki, ki ɗan samu latest car ɗinki, Mercedes Benz latest 2025, ki ɗan riƙe ki ɗinki ki zo. To in ke basamudiya ne ko ba, idan ke basamudiya ne, yaya za ki zo? Wannan irin jiba-jiban da muke da shi nan duk ba za ki iya shiga ba. Irin wannan ɗaki da ake yi mana duk ba za a iya ba. To dole ne gidajen da za a yi amfani da shi, dole ne sai dai dogayen gidaje, dole sai dai dogayen gidaje. Shi yasa tarihin za ku riƙa jin gidajensu manya-manyan gidaje ne masu tsawo, saboda ƙaramin gida ba zai yi ba. Su kuma ba kafin mutum mai tsawon zira'i 50, mai ruwan shi da matakala, mai ruwan shi da sikafir? Ginin da zai yi kafin ya kai tsayin shi, mu a wurinmu benaye ne za a cire. To in zai yi gini kuma ya taka wani abun takawa kuma kamar irin sikafir da muke takawa, to ya kuke tsammani gininsa? Ai gininsa sai dai ka ji shi a can sama. Kamar yanzu inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan alamomin tashin kiyama ya zo, za a riƙa gasan gina gidaje. Kar ku ɗauka wai irin gidajen da ake ginawa ko a nan Abuja ko a Lagos ko a Port Harcourt, mu a Najeriya dole in buga muku da Najeriya ko ba irin wannan gidajen ba fa. Larabawa ne za su zo su dinga baje naira, baje ainihin wato gwalagwalai, suna gasan gidaje. So, Dubai ta gina Burj Khalifa, tana ganin a duniya babu wanda ya kai ta. Saudiya ta ce, ha, ki saurara ki jira nawa. Yanzu tana so Saudiya za ta yi gini ita kuma wanda duk duniya babu wanda ya kai nata, ya wuce wannan fincin kau na Dubai. To Dubai kuma ita ma yanzu ta fara shirye-shirye, in Saudiya ta yi nata, ita ma za ta yi wanda ya fi na Saudiya. To wannan shine gasan gina gidajen da ake magana. Alaman tashin alkiyama ya kusa. Mata, ku yi biyayya ma mazajenku domin ku samu aljanna. Kuma tashin alkiyama Allah ya ce zai zo bagatatan, ba mu shirya ba wallahi. Babu wanda zai tashin kiyama zai zo masa wai ya gama shiri, babu.
In ɗan adam ne ma rabonka za ka gama ci, amma duk wanda kuka san yake mutuwa ba wai ya gama shirinsa ba ne zai mutu. Wani ma sai ya yi waya, "Madam, hello madam, please, ina gani nan, I am in my way, gani nan ina muku America, I'm on my way, gani a hanya, ki shirya mini pepper chicken, gani ina zuwa." Sai ku ji mota ya yi accident, sai ta ce, "Wallahi rabona da shi waya na yi da shi, ina waya da shi kawai, wallahi shi kenan, wallahi ashe wayan ƙarshe ni ga farfesu ɗin ma na yi." Kaga ya yi buri zai zo ci farfesu, bai gama shirin ba. Haka mutuwa fa take zuwa. Wata matan kuma za ku zo da ita makaranta, sai an zo, "Ah, gobe za ki zo?" "Wallahi zan zo gobe in Allah ya yarda, waje na ki kama mini." Har wata mata kama can, sai a ce, "Ai wancan tunda ta kwanta da dare, wallahi sanda aka balla kofan ba a buɗe mata ƙofa ba." Haka ne ake mutuwa ba.
يسألونك عن الساعة أيان مرساها.
Suna tambayan ka, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yas'alunaka ani sa'ati, yaushe ne za a yi tashin alkiyama? Yas'alunaka ani sa'ati ayyana mursaha, wani lokaci, wani date, wani time, wani wata, wani month, wani lokaci, wani ye ne za a yi tashin alkiyama?
قل إنما علمها عند ربي.
A ilimin tashin alkiyama, ilmuha inda rabbi, yana wajen Ubangiji.
لا يجليها لوقتها إلا هو.
Arama dakata, bari mu yi magana.
ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة.
To yanzu bari mu ci gaba da tashin alkiyama, kar ka tsoratar da ɗalibai. Allah ya sa mana mu cika da imani.
آمين.
To su waɗannan Arabul Ariba su ne Larabawa, kun gane? To a waɗannan wato Samudawan nan sun rayu ne a wuraren Ahkaf, kamar inda Imamu Tabari ya faɗa a cikin tafsirin shi. Kuma akwai sura a cikin Alkur'ani, Ahkaf, ko ba haka ba?
واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه.
To Allah ya ce wato ga wuraren zamansu, amma ba wai ainihi keɓaɓɓen wajen ne shine Ahkaf ɗin wajen zamansu ba. Wuraren yayi na so inda suka zauna, wato ya tafi ga ƙasashen da suka shiga, daga ciki akwai Oman. Oman ya shiga daga cikin wuraren da suka rayu lokacin da mutanen Annabi Hudu suke raye, wato Oman ya shiga ciki, sai Sham shi ma ya shiga ciki, sai yankin Syria shi ma ya shiga ciki, hadda kudancin, wato hadda kudancin jazirar Larabawa shi ma ya shiga ciki, hadda yanki na Isra'ila, Kudus ya shiga ciki, hadda yankin Jordan shi ma ya shiga ciki. Wuraren da suke zama, sun zauna wuraren da yake da dausayi. To wannan wuraren duk suna da dausayi, wuraren ba sahara ba ne. Amma kaga Qatar sahara ce, amma saboda suna da kuɗi Larabawan, in kana garin, kana airport, ko zafi ba za ka ji ba. In kana airport ɗin garin, ko zafi ba za ka ji ba, AC kawai na busawa ful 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 ful. Sahara ne a wurin, babban sahara, amma ful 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 kawai za ka gan shi. Sa'an nan Kuwait sahara ce, amma suna da kuɗi. In kana wajen, in kana ɗaki, ba ka iya sani, har ruhuwa ma za ka yi saboda sanyi AC za ka ruhu. Saudiya sahara ce, in kana wajen, in ka fita waje ka ji zafin rana, in ka fita waje ka ji wato rana kamar zai ƙona ka, amma in ka dawo ɗaki, in ka kunna AC, har sai ka ji ma. Duk da Saudiya, duk kusan aka ce duk yankin Larabawa babu wanda ya kai su amfani da AC. Ni har anguwan da aka yi musu AC da yake zuwa harami, anguwa wani factory ne aka yi daban, ma'aikata mai zaman kanshi aka yi kawai wannan AC da zai zo ya dinga busa maka kana sallah, kana istighfari, kana hailala, kana tasbihi, kana shan ruwan Zamzam, kana cewa masha Allah, masha Allah, ruwan. To abun nan Sun yi ma'aikatan a gefe inda yake busawa, saboda shi AC lahu babun baɗinuhu fihi rahabatu wa zahiruhu min qiblihi azab. Shi AC cikin shi sanyi, wajen shi azaba, zafi. Don haka sai suka aje zafin a can gefe inda ma ba zai shigo cikin gari wajen harami ya dame ku ku ji zafi ba, don dai ku ji ni'ima. Hatta tiles ɗin da ake ɗawafin nan, tiles ɗin sun haɗa mishi wani na'ura, kana taka shi ba za ka ji zafin rana yana ƙonan ka ba. Amma in ba na wajen haramin ba, in ka fita, in ka taka tiles a waje, za ka ji tiles ɗin kafanka na zafi, sai ka sa takalmi. Amma tiles ɗin da yake jikin harami wanda ake kewaye wannan, an yi wayarin ɗin AC, tiles ɗin kana takawa sanyi za ka ji. Goshinka in ka saka a ƙasa za ka ji shi wato sanyi. Amma wallahi ka fita, in baka samu sallah a cikin wannan wajen Ka'aban ba, duk haraban nan inda za ka yi sallah, in ka ɗanɗana goshinka ana zafin rana, sai dai kuka sa darduma. Wallahi kana ɗanɗanawa sai ka ji rana ya maka myau, sai dai ka ji ka ɗaga goshinka. Ai wani rana ban sani ba, wallahi ban sani ba, sabon Alhaji na zo kawai na samu wuri kawai a waje na shimfiɗa, na zo na samu sallaya, sai na juya sallayan irin wai kai fi sabilillahi kowa ya zo ya zauna. Na ɗanɗana goshina ana sallah, kawai na ji mau, na ɗaga ta. Ba za ka iya daurewa ba. Ku tambayi wanda suke zuwa. Allah ka bani lada. Allah kuna dariya, ku je ku gwada ku ji. Allah ya muku albarka. To yanzu ina magana a kaf, ina muku geography wuraren da suka rayu ko? To malamai, tattaunawa da malamai suka yi, abinda suka ce, a'a, Ahkaf ɗin nan ba wai wajen ne kawai ba, a'a, shi inda Annabi Hudu ya musu wa'azi, su Samudawan, wato su Samudawan inda Annabi Hudu ya musu wa'azi, Ahkaf ɗin ne ya musu wa'azi. Wa'azi da ya musu, za mu kyankyasa wa'azin a can cikin Alkur'ani. Amma yanzu ina baku waɗannan history, ina ɗan baku a gurguje ne kaɗan kaɗan ko? To Allah ya muku albarka. In ci gaba da bayani ko an tsaya? To su waɗannan a adawan nan da suka zauna, wuraren da suka zauna kamar wuraren Oman, Jordan, Kudus, yanki na Kudus da yanki na Sham da yanki na Syria, wuraren akwai dausayi. Kun gane? To suna noma. Daga cikin irin abubuwan sun samu kuɗi sosai, suna noma. Daga cikin irin abubuwan da suke noma, suna noman adas, suna noman basal, suna noman wato basal, suna noman alkama, suna noman sum, suna noman dabino, suna noman enebi da dai shauran waɗansu irin abubuwan abun amfani suna noma. Kuma mutane ne wanda suka kasance masu arziki, arziki ga ƙarfi. Idan suka tashi su Samudawan nan, idan suna so su yi faɗa anguwa da anguwa, in za su yi faɗa, ƙaton dutse kawai za su ɗauka, za su yi gine-gine. Civilization ɗinsu, wayewansu, wannan screen saver ɗin, wato da gininsu da suka yi masu tsawo ɗin nan, irin dogayen gininsu nan, idan rikici ya haɗa su da juna da juna, dutse kawai, irin katin dutse, wani zai ɗauki dutse fa zai kai girman dutsen da zai ɗauka fa ya jefa ma mutane, wallahi ya kai tankin ruwan nan mai 2000 liters ne ko haka, zai ɗauka da hannu, hannu ɗaya, katon dutse mulmulalle, in ya ɗauka kawai in ya jefa, ya kuke tsammani? Duk abin da ya karo da shi zai rusa shi. Belle in irin mutane ƙanana ne, ai markaɗa mu ba a magana. In ya je ho guda ɗaya wajen karatu na, ai mafi yawa ina ga har an rama zai mutu ban da ni. To har da ni. Allah ya muku albarka. To kuma su ne suka ƙware suka fara yin jirgin ruwa. To bari muku magana, ai kaga suna da tsawo masu zira'i. Baban halitta shine Annabi Adamu. To tsawon Annabi Adamu zira'i 60 ne. Falwaya nawa? Kaga falwaya da yawa ne.
To su 'ya'yan su da zuri'an Annabi Adamu ne, kaga wato kenan duk zuri'an Annabi Adamu, dukanmu nan ai daga 'ya'ya ne daga Annabi Adamu. To shine sai aka ɗan barbaɗa musu wannan, wani mai tsawon zira'i 40, wani 50, wani 30, wani kaza. To ku kalli jiragen ruwansu, in mutum ɗaya zai yi jirgin ruwa zai iya yin, su suna yin jirgin ruwa sun koya daga gado daga Annabi Nuhu, shi ya fara yin jirgin ruwa. To amma da suka zo za su yi jirgin ruwa, saboda su mutane ne gingima gingima, ɗirka ɗirka, tula tula,
Jibga jibga.
Mauɓe, manya manya, dogaye. To saboda haka in jirgin ruwansu za su yi irin jirgin ruwan mu flying boat? Saboda sai dai irin manya-manyan ship ɗin nan. To in sun yi babban jirgi ma, kwata-kwata mutum 10 da zai ɗauka na Samudawa a jirgin, to ai jirgin ina ga sai ya ɗibe mu kusan 5,000. Ku kalle su da girma. To in za su tafi sai su ƙera jirgin ruwa a iliminsu, lokacin shine abun da ake tafiya da shi. Sai su yi babban jirgin ruwa babba, a irin mutanenmu sai ya ɗauki miliyan 2. In suka yi babban jirgi, to sai su loda duwatsu, manya-manyan duwatsu, da shi suke yaƙi. Shine duwatsun nan, shine bindigansu, shine bama-bamansu. In sun je gari suna so su hallakar da garin, kawai sai kawai ya dinga ɗaukan dutse, yadda za ka dinga ɗan ɗaukan tsakuwa, ɗan dutse haka kamar loma haka nan. Kaga loma za ka iya wurginka ko baka ba? To haka dutsen zai ji shi kamar loma ne. In ya ɗauka kawai, in ya jefa ma gari, da ya yi karo da duk abin da ya karo, ya rusa, ya buga saboda ƙarfi. Kuma Allah ya ba su lafiya. Lafiya dai, in dai lafiya ne, ga ƙarfin jiki, ga kuma ƙarfi, ga kuma lafiya Allah ya ba su. Waɗannan in an muku tambaya ɗalibai, su ne mutanen Annabi Hudu. To abin da zai ba da mamaki, shi Annabi Hudun da Allah ya tashi zai aiko shi, sai bai aiko shi ba, sai ya aiko shi da irin ƙananan jiki. Yadda za ku gane ɗalibai, sai ya aiko shi da irin ƙananan jiki irin namu, don ku gane karatun. Kun gane? Da ƙananan jiki, mutum yana nan sama waya 2, kai kuma kana nan ɗan tsur da kai, baka wuci wato abun nan kafa 12 ba. Yanzu in mutu dukkan bunnan a nan fa, in mun mutu ma ba a tona kabari kafa 12. Duk nan ba wanda za a sa mishi kabarin shi 12, kafa 12 yayi yawa. Yawanci mai dogo shine a ce kafa 9, wani a ce kafa 7, wata ma kafa 6 ake samun nata, wata ma kafa 5 ne kabarinta. Allah sarki, gani nan a cikin kabari an sa ni, watakila tsawon na haka za a gwada kabarin a saka ni, haka tsawon ki za a gwada. Har yanzu ba ku koyi yadda ake wankan gawa ba ɗalibai. Wata rana za mu muku practical. Tun da na taba gwadawa wani yaro aka gwada da wani ɗan agaji, aka dinga zolayensa gawa gawa, to daga nan nace ba zan sake ba. In kun yi alkawari in zan gwada ba za ku zole wanda na gwada da shi ba, amma in za mu gwada Ismail, mu gwada da kai ko?
Yanzu ana yin mutum mutumi.
Yawa yawa, ana mai ce ba za a yi ba, a yi da mutum mutumi. Allah ya muku albarka. Ai gawa gawa akwai kwarjini. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kaga gawa ka tashi ka tsaya. Eh, ku tashi ku tsaya. Allah ya gafarta mana.
Amin.
Allah ya sa mu cika da imani.
Amin.
Ko muna so ko ba ma so, wannan mu tsaya muna gyara jikin nan duka shirme ne, mu nemi lahira. Eh, mu nemi lahira. To yanzu gashi nan ina ba ku labarin waɗannan mutanen da Annabi Hudu. To shi Annabi Hudu shi ƙarami ne, sai a ce ƙaramin ruwa kenan.
Na'am.
To shi ƙarami ne, kuma Allah sai ya sa mishi ya tsare shi, ba za su iya cutar da shi ba. Shi yasa yake wa'azi a cikinsu, kuma sai ya wa'azin ya musu wa'azi mai zafi duk da girman jikinsu, amma wallahi ba sa iya mishi komai. Allah ya tsare shi saboda annabin Allah ne. Kuna tsammani Ƙurayshawan Makka da ba don Allah ya tsare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ai sun sha nufin su je su kashe shi, amma Allah ya tsare. To annabawa haka Allah yake tsarewa. Idan an muku tambaya, manzanni babu wanda wato Yahudawa suka taba kashewa daga tarihi, sai dai su kashe Manzanni ba annaba, wato annabawa ba manzanni ba, wanda yake da littafi ba sa iya kashe shi. Allah yana ba da kariya, Allah kuma yana iya barin haka ne domin ya zama waɗansu darasi a gare mu. Allah ya sa mu cika da imani. Menene kuke bi na bashi akan Samudawa, mutanen Annabi Hudu? Akwai abin da kuke so an ƙara muku ko an ƙara? In ƙara ko mu saki Ƙur'ani mu ji abin da aka faɗa? To bari mu ɗan saki Ƙur'ani sai mu ji abin da aka faɗa kafin nan sai in ƙara wani abu ko? To yanzu a gasana da zan yi, wane ne zai gaya mini waɗannan Adawa mutanen Annabi Hudu da me da me suke ƙerawa? Menene sunan? To gashi banda ba malamai, dan na ga malama kina kallo na. Wato wa za ta ƙirga mini menene sunan gumaka guda uku na mutanen Annabi Hudu? Kawai sunan gumakan kawai na taba faɗa. Kawai tana ƙirgawa shikenan za a bata turmin atamfa. Arama zai irga kuɗi ₦1,000. A arama mu bata nawa? 1,000 ko?
A bata 2,000.
Yawwa, arama ya ce a bata 2,000. Ɗaliba, duk ɗaliban da ta irga za a bata ₦2,000. In babu kuma ku bani gari in irga muku sunayensu.
Ga wata nan.
Ina take malama? To ai ba komai, ba sai ta irga ba. Ismaila, ka bata izini.
To, muna sauraro. Na?
Wai menene? Salihu? Dadi? Ni ban ji ba ba. To, ka dinga ji, Ismaila.
Hadir, Halliru. Wai Sadi, Hadi.
Eh, ta yi ƙoƙari dai, amma dai bata kawo mini abin da nake so ba. To tana irgawa?
Wai Sadi. Eh?
A bari bari, kin yi ƙoƙari, a bata 500. Gashi, amma zan ƙirga, za a je a bata 500.
Zo ki karɓa.
Ku bani gari in irga, ko kuma ku mini kai kai.
Ga wata
Bana ma son, bana son magarin. Ku mini tasbihi kawai, ku ce kun bani tasbihi, ku ce subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah, a ba kar a ba ku ladan, a bani ladan.
Ga wata tana ɗaga hannu.
In faɗa ko za ku faɗa?
Ga wata can.
To faɗa.
Bismillah.
Faɗa. Eh, Lata, Manata, wal Uzza. To wannan na Annabi Nuhu ne, ba na Annabi Hudu ba ne, ba na wajen mutanen Annabi Hudu ba ne. Ta yi ƙoƙari ita ma. Wane ne zai irga mini? Kun bani? To ku mini tasbihi ko ku ce kabbaran da za ku yi, Allah ya bani ladan. Wallahi waɗansu sun ɓoye, sai ku yi kabbara ku ce nawa ne duka, kowa bakin shi ya yi motsi, mala'iku sun sani. Kun yadda a bani ladan wannan kabbaran? Ba naku ba ne, nawa ne. Mala'iku kun ji.
Ga wata can ba.
Gashi nan, baran faɗa.
Ga wata can.
O, za ki faɗa? To faɗa, amma ko ta faɗa kabbaran ladana ne.
To.
Eh, menene? Eh, wad.
Waddu.
Eh, to mu je mana.
Waddu, mun ji waddu, sai me? Suwa.
Ta yi ƙoƙari.
Wai waddu, suwa.
To ku bar ni kawai, ku ƙara mini kabbaran nan. Ba wahala, na taba faɗa muku, gashi nan a rubuce, bari an faɗa. Wato gumakan da mutanen Annabi Hudu suke yi musu bauta ba gunki ba ne, mutane ne, amma sai suka zamar da su bayan mutanen sun rasu. To shine sai suka yi mutum mutuminsu, sai suna roƙonsu cewa na farko sai suna kiran akwai Hira. Na farko waye? Gunki ne Hira, amma asalin mutum ne. Sai suka mai da shi suna roƙo. Na biyu suna roƙon Samudun. Na uku suna roƙon a saddun. Saddun, kun gane bishtadid. To waɗannan shi saddun ɗin, abin da ya sa mutanen Annabi Hudu suke yi, za mu yi tambaya a gaba. Saddun nan asalin shi mai arziki ne, mai kuɗi. To da ya mutu sai suka yi mutum mutumin shi, sai su zo, to tun da shi mai arziki ne, sai su ce Allah mu musaddu muna roƙonka ka sa mu ma mu zama masu arziki kaman ka. Duk wanda yake son arziki sai a ce je ka roƙi Saddu. Saddu ne shine mai arziki, ka je ka roƙe shi zai baka arziki. Kaga an bar Allah ko? Ɗaya. Sai wanda in yake so ya roƙe abun nan, ya roƙi ƙarfi, ƙarfin jiki. To shi wannan Samudu ɗin, Samudu yana da ƙarfi sosai. To sai a ce je ka roƙi Samudu. Sai a je in kana son ƙarfi ne, kuɗi wancan, ƙarfi sai a ce Samud. Sai ka je ka ce don Allah ka sani in zama mai ƙarfi, idan dambe za a yi ka bani sa'a in yi dambe in naushe mutum ya faɗi, idan kokawa ne ka bani sa'a in na zo in zama mai ƙarfi kaman ka in kada mutum, in ɗaga abu ne a ka zama mai ƙarfi. Kun san da in za a yi aure akwai ƙabilun da in za su yi aure kokawa za a fito da mutum a fito. Da waɗansu ƙabilu ba sa, sai jarumi ne ake ba shi aure. Wani ma sai an zo an yi kokawa, an yi faɗa, in ya kada mu wannan to sai a ce shine zai aure wannan matar. To sai a ce to duk wanda ɗan kokawa wannan yake roƙa ya bashi ƙarfi. Sai wanda yake so kuma shi kuma wato gini, in yana so shi kuma wannan an ce shi abin nan hira ɗin nan, hiran nan ya ƙware wajen gini, in dai gini ne. To in mutum yana son gida mai kyau sai ya ce hira ka bani gida mai kyau kamar yadda kake ka iya gida mai kyau ɗin nan ka bani hira. Wanda yake son ainihin ɗaki, Allah ka bani wato hira ka bani ɗaki irin ɗakin ka mai kyau. Wanda yake son kaza, haka za su dinga roƙa. To wannan laifi ne, shine Annabi Hudu Allah ya ce to ka ƙarfafa da awanka ka gaya musu cewa ni Allah ni ne da arziki. Allah ya gaya ma al'umman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin Alƙur'ani mai surori 114 nan, Allah ke ba da arziki.
Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha.
Bi gairi hisab.
Yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisab.
To wanda suke son kuma, wanda suke son ƙarfi kuma sai su roƙi wannan gunki. To shine aka turo Annabi wato Hudu akan ya gaya musu cewa wannan ba daidai ba ne, su daina yin wannan, wannan shirka ne, haɗa Allah da wani. To yanzu kai tsaye bari mu je mu ji, kafin nan in ƙara muku wani abu, bari mu je kai tsaye yanzu mu je mu ji menene ya faru a cikin Alkur'ani. Ba ni labari.
Wa ila adin akhahum huda qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu in antum illa muftarun. Wa ila adin akhahum huda.
Allah ya ce mun aiki Adawa wato zuwa ga annabi, wato mun aiki Annabi Hudu zuwa ga Adawa.
Qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu.
Lokacin da ya zo wurinsu sai ya ce ba ku da abin bauta in ba Allah ba.
In antum illa muftarun.
Sai dai ku wannan gumaka da kuke roƙansu ɗin nan, wannan wato hari ɗin nan, hara waɗannan da kuke roƙa da saddu da abun nan, saddu ɗin nan da kuke roƙo ba Allah ba ne. In antum illa muftarun, sai dai ku kuna ƙirƙiro ƙarya ne kuna dangana wa Allah. Waɗannan mutane ne fa ba gumaka ba ne, ma'ana ba Allah ba ne. Ku daina ƙirƙiro ƙarya kuna danganawa ku ce su suke ba da arziki. Ku daina ƙirƙiro ƙarya kuna danganawa su suke ba da ƙarfi. Ku daina ƙarya kuna ƙirƙirowa kuna cewa wannan shi ke sawa gida mutum ya samu gida, gidaje masu arziki mai kyau. Duk wanda yake son gidaje mai kyau je ka roƙe shi, kuma sai ya ba da wani tax. Sai ka ce me?
يا قوم لا أسألكم عليه أجرا.
Allah sarki.
إن أجري إلا على الذي فطرني أفلا تعقلون. يا قوم لا أسألكم عليه أجرا.
Sai ya ce ya ku mutane na, to ya san su suna da kuɗi, arziki, ba na gaya muku suna da arzikin gwalagwalai ba? Mutum ɗaya kawai sef ɗin shi sai ka ga gari guda, kuma saboda girman jikinsu in mutum fa zai yi gida sai ya ɗauki kamar hekta guda shine gidansa, hekta. Shi saboda girman shi ya yawa, in yana so ya ɗan zauna a gidan ya ɗan miƙe ƙafa, in irin gidajenmu ne ina zai iya zaunawa ya miƙe ƙafa? Ai gidan ba zai ishe shi ba. So don suna son fakakan gida, in zai kalli in zai yi bayan ɗakinsa ya zai yi fakaka zai yi ta. Ku kalla in zai yi gadonsa ya kuke tsammani gari guda ko anguwa guda ko fegi ploti nawa zai yi kafin wajen kwanciyarsa? Misali yanzu in zai yi gona hekta nawa zai ɗiba? Ka gani? So saboda suna da girma, to shine yake ce musu tunda suna da arziki, shi Annabi Hudun sai yake ce musu to ni wa'azin da nake muku nan ba wai kuɗi nake so ba, don kuna da kuɗi. Na'am.
إن أجري إلا على الذي فطرني.
Idan ina son lada ko jinga ko biya, wato Allah ne zai biya ni, wato shine wanda ya kirkiro halitta na, Allah shine kuke gani na ƙarami haka, Allah shine zai biya ni da wannan wa'azi da nake yi, amma ni ban ce muku na yi taxin ɗinku ba, na ce ga kuɗin da za ku bani don ina wa'azi.
أفلا تعقلون.
Afala taqiluna, waɗansu sai su riƙa magana sai suna cewa to in ba kuɗi yake nema ba to ina ruwansa, kuɗinmu ne, mu muka nemo, mu muka sha wahala, ƙarfinmu ya bamu, dabararmu ya bamu, ya zai zo ya ce? Sai ya ce afala taqiluna, ba za ku hankalta ba a magana na? Na'am.
ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين.
Na'am.
ويا قوم استغفروا ربكم.
Yace ya ku mutane na, ku roƙi Ubangijinku gafara.
ثم توبوا إليه.
Sa'an nan ku tuba zuwa ga Allah.
يرسل السماء عليكم مدرارا.
Ubangiji zai aiko muku da ruwa mai zuba da yawa. Wato ga abin da ya faru, sai sun samu fari shekara 3. Shekara nawa? Da suka samu fari shekara 3, to idan sun shiga damuwa, Ka'aban nan tun lokacin yana nan. To sai suka tada mutane guda 70. Da suka tada mutane guda 70 domin su je gwajen wannan ruwa ɗin, a je Ka'aba, a je a roƙi ruwa, farin nan ya daina, su daina samun fari. To mutane 70 ɗin nan da suka taso sai suka zo, ina tarihin da na baku, waɗansu mutane wanda ake kiransu Banu Bakar. Kafin ka shiga Makka, wannan ganin Banu Bakar ɗin nan, ko kun je umra ko abun nan, ku ci a kai ku garin. Su mutanen Banu Bakar ɗin, su lokacin da Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, zamanin Manzan Allah, wannan ina baku labarin tun kafin da can tale tale kenan. To lokacin da Manzon Allah ya zo yana da'awa, ma'ana yana kiran mutane, to su suna daga cikin wanda suka yi alliance, suka ce sun shiga zimman Manzon Allah. Su ba su yadda ba, sun yadda Manzon Allah za su shiga kariyar Manzon Allah. In waɗansu suka zo za su kawo musu farmaki, Manzon Allah ya taimake su ya hana. In waɗansu za su zo su kawo farmaki ma mutanen Manzon Allah, su ma za su tare. Kun gane mutanen garin Bakar ɗin. To asalin wannan garin da suka zo garin, lokacin mutanen garin ba su musulunta ba. Tunda ina ba da wannan labarin ne sama da shekara 3000 da wani abu. Saboda haka sai suka ce, to da suka zo garin Bakar ɗin, sai suka sauka a wurin wani wanda ake kiran shi a Muawiya bin Sufyan. Ba Safiyanu wannan sarkin Makka ba, baban Hindu ba, ba shi ba.
To da suka sauka wannan garin Bakar ɗin, sai shi wannan mutumin, sai mutanen madadin su je Ka'aba su yi addu'a, su ɗan ƙarasa kawai su shiga Ka'aba, sai suka zauna ana ta musu goge, ana ta kawo musu mata, ana shan giya na inabi, na dabino, ana shaye-shaye. Suka zauna har wata ɗaya. Su da za su je su yi addu'a a Ka'aba Allah ya ba su ruwa, kawai sai suka je suka tsaya sharholliya. Da suka tsaya sharholliya, marigayi Baba Buhari yake sharholliya, Allah ya ji kansa ya gafarta mishi. To sai suka tsaya bushasha. Da suka tsaya bushasha, sai har aka yi wata guda. Da aka yi wata guda, sai suka tuna kuma suka ce, a mu da muka tashi mun zo za mu zo mu roƙi Allah, kuma gashi mun zo mun zama muna sharholliya. Wanda ya sauka, suka sauka a gidan shi, sai ya ce, kun zo za ku ɗan kwana ku wuce, kun zo kun daɗe mini a gida har wata ɗaya. To nan ma akwai fiƙihu, amma zan wuce. Kar ki zo bakwanta ki wuce kwana 3, ki zo da Ghana must go da 'ya'ya ɗaya kan ɗaya, ɗaya kan ɗaya, 'ya'ya guda bakwai. Wannan ya kashi a tiles, wannan ya kashi a interlock, wannan ya yi kaza. Kar ku zo haka. In kin je bakwantaka, in dai kina da yara da yawa, ki je wuni ɗaya ki dawo. Wuni ɗaya ma in baki ma 'ya'yanki tarbiya ba, sai ya gallabi mutanen gidan. Wannan yaron ya barka wannan, wannan ya ɗauko reza ya yanka kujera leather seat, wannan ya je ya zana, in gidan akwai mota ya zana, in gidan akwai fenti ya zana fentin gida. Ku koya mai 'ya'yanku, ki sa ma mutanen gidan komin kuɗin su za su tsane ki. Kuma in kin je bakonta, ki dinga taimakon mutanen gidan, ko da suna da house girl, ki dinga taimakon su aiki. Mutanen gidan za su dinga sha'awa ki zo gidan ki ziyarce su. Amma kin je kin zauna har da yawun bacci, haba muguwa. Kai ne cin wata ma in ta je bakonta da asusu ba za ta tashi. Ni fa wannan irin baccin ku na turawa nan ban gane ba, dumame nake so, a kawo mini dumame yanka takwas. In za a kawo mata shayi, kasan mutanen birni za a ɗan kawo a tambulan ne, ɗan kofi kankani. Sai ta ce, "Ah, ni wannan kam ai a hanci na zan zuba, ni a kawo mini tea kwanon sha guda ɗaya lita 2." Wallahi sai a sa mata lita 1 na shayi, wallahi sai ta tayar da shi kamar biredin nan in ta riƙe shi in ta matsa haka, wallahi ta tada shi kamar bata ci komai ba. To ke ba Basamudiya ba, ba Adawa ba, dan Allah ba za ki ishe mutanen gidan ba. Belle wayo, belle ta yi bakwantaka, ana ɗan yanka kaza. In ta ga kazan na har kafan, har yatsan kafan ta motsi yake, sai ta yi haka. Allah ya muku albarka. Babu a Najeriya. Ai hankali da Allah da zuwa bakwantaka. Musulunci bai hana ba. In kin je bakwantaka, kar gidan suna da CCTV kyamara, ki yi na sunna na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ki dinga ci da yatsotsi uku, ki dan sa yatsan ki haka, ki yi haka. Amma kin je bakwantaka, kin je kin tsoma hannunki haka, suna kallon ki a kyamara, kin yi haka da miyan. Sai ka ji suna cewa, ai wannan ta zo da yunwa ne. Wata bakuwan za ka ga ta zo a komaɗe, kafin ta tafi ta yi bulbul. Wa man taraka bati. Allah ya muku albarka. Kai da Allah ku bar ni haka ɗalibai.
ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين.
To ga mutanen sai suka ce, to yanzu wata ɗaya ya cika, bari mu je Ka'aba. Suna zuwa Ka'aba suka yi addu'o'i, sai suka ji sauti daga sama. Suka ji sauti daga sama. Suna jin sautin nan sai aka kiraye su. Sanda kuka gama sabo, kuka gama tsokanan Allah, kuka gama wato ɓatanci ga duk abin da kuke so, sannan ku ce yanzu za ku zo ku roƙi Allah, kun tuna aikenku da aka yi, kun zo kuna so ku zama masu tsarki. To tun da haka ne, ga ku zaɓi girgije kala uku. Kalan girgije ɗaya fari ne, Kalan girgije na biyu ja ne, kalan girgije na uku baƙi ne. Sai aka ce shugaban tafiyan, sai aka ce ka zaɓa daga ciki. Sai ce fari ba ruwa, ja ba zai yi ruwa ba, bari in zaɓi baƙi, ya fi yawan nauyin tara ruwa, bari in zaɓa. Sai ce mun zaɓi, suka yi addu'a, mun zaɓi baƙi. Shine malamai suka ce farin girgije rahama ne, baƙin girgije, wato jan girgije, da sun zaɓi jan girgije wuta ne, da sun zaɓi fari wato rahama ne, amma sun zaɓi baƙi shine aka musu iska, da iska aka hallakar da su.
فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا.
Bal
بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم.
Da suka koma garinsu sai aka wato waɗannan 70 ɗin to ba sun yi addu'a ba. To kafin su koma waɗancan mutanen garin da suka turo su, to sai a garin ɗin sai aka haɗa hadiri. Da aka haɗa a har da tuɓe riga, kai yau mun samu ruwa, za mu samu ruwa, muna jin daɗi. Allah sai ya turo iska mai balbalin bala'i wanda yake tuge bishiya. Ba kun ga akwai irin samfurin iskan fa yanzu ba muna da shi, suna kiran shi wai jaura ko menene. Samfurin yana cire kwano, yana tuge bishiya, duk girman bishiya yana tugewa. To ƙaramin irin iskan ne sai aka turo musu, kawai ya dinga tuttuge su, ya kakkashe su.
تدمر كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم.
To.
كذلك نجزي القوم المجرمين.
Tudammira, Allah ya ce muka dinga tuge su, muka tuttuge su wato daga ƙasa muka kashe su. Ina mutane 70, mutane 70. To in kana so ka fitar da wannan sai ka shigar da wannan tarihi. Akwai a Ƙur'ani zaka ji adinil ula. To adawan farkon wannan su ne wanda aka aika musu wancan iska. To adawa na biyu su ne wannan mutane 70. In za ka yi tafsirin ayan sai ka fitar da wannan kafin ka samu fasaran wancan ayan. Kun gane karatun? To ni ba zan yawaita tarihi ba, bari mu sake ayoyin mu ji. Sake mana Qur'ani.
يا قوم ويا قوم استغفروا ربكم.
Ya ku wato sai ya ce musu ya ku mutane na, ku roki Ubangijinku gafara.
ثم توبوا إليه.
Sa'an nan ku tuba zuwa gare shi Ubangiji.
يرسل السماء عليكم مدرارا.
Ubangiji zai aiko muku ruwa mai zuba da yawa.
ويزدكم قوة إلى قوتكم.
Sai ya ƙara muku daga ƙarfi zuwa ga ƙarfin imani.
ولا تتولوا مجرمين.
Kar ku zama daga cikin mutane masu juya baya, fajirai masu saba ma Allah.
قالوا يا هود ما جئتنا ببينة وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك وما نحن لك بمؤمنين.
Sai me?
قالوا يا هود ما جئتنا ببينة.
Suka ce Hudu, ba ma baka zo mana da hujjoji, wato baka zo mana ba mu fahimta, baka zo mana da abun nan a bayyane ba fa. Wannan kalamanka wai mu bi Allah nan ba mu gane ba, baka zo da shi a bayyane ba, ka ƙara bayani.
وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك.
Mu ba za mu bar waɗannan allolinmu, waɗannan gumaka don maganan ka cewa akwai Allah ba, mu ba za mu bari ba.
وما نحن لك بمؤمنين.
Kuma mu ba za mu yi imani da kai ba, mu ce kai Rasulullahi ne, Hudu.
إن نقول إلا اعتراك بعض آلهتنا بسوء. قال إني أشهد الله واشهدوا أني بريء مما تشركون. إن نقول إلا اعتراك بعض آلهتنا بسوء.
Mu muna ganin maganganunka da kake yi akan waɗannan allolinmu, gumakan nan, allolinmu nan, wato su suka shafe ka, shi yasa kake magana kaman fagal fagal, wato kaman bakka da hankali.
قال إني أشهد الله.
To ni ina kafa shaida da Allah.
واشهدوا.
Kuma ku yi shaida.
أني بريء مما تشركون.
Ni na barranta da abin da kuke bauta wanda ba Allah ba.
من دونه فكيدوني جميعا ثم لا تنظرون.
Ba kun ce waɗannan allolin ne suka shafe ni nake magana na zama kamar taɓaɓɓe ba? To da ku da gumakan da ku ada samuda u a adawan, ku je ku yi kulle-kulle, kar ku saurara mini, ku kashe ni.
إني توكلت على الله ربي وربكم ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها.
Ayya.
إن ربي على صراط مستقيم.
Ci gaba.
إني توكلت على الله.
Ni na dogara da Allah.
ربي وربكم.
Shine Ubangiji na kuma shine Ubangijinku.
ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها.
Babu wani halitta da yake rayuwa a bayan ƙasa face Ubangiji ke riƙe da gashin goshinsa.
إن ربي على صراط مستقيم.
Game da abin da kuke aikatawa, Ubangiji na akan hanya miƙaƙƙe nake.
فإن تولوا فقد أبلغتكم ما أرسلت به إليكم ويستخلف ربي قوما غيركم ولا تضرونه شيئا إن ربي على كل شيء حفيظ. فإن تولوا فقد أبلغتكم ما أرسلت به إليكم.
In kuka juya baya, Hakika na isar da manzancin da Allah ya aike ni a gare ku.
ويستخلف ربي قوما غيركم.
In Ubangiji ya ga dama sai ya canja ku.
ولا تضرونه شيئا.
Ba za ku iya ragan Allah da komai ba kuma ku rage ni da komai ba.
إن ربي على كل شيء حفيظ.
Lallai shi Ubangiji game da abin da kuke aikatawa tsare yake.
ولما جاء أمرنا نجينا هودا والذين آمنوا معه برحمة منا ونجيناهم من عذاب غليظ.
Ci gaba.
ولما جاء أمرنا.
Yayin da al'amarin mu ta zo bi hilakim don mu hallakar da su,
نجينا هودا والذين آمنوا معه.
Sai muka tsarkar da Annabi Hudu da waɗanda suka yi imani tare da shi.
برحمة منا.
Wannan rahama ce daga gare mu, in ji Allah.
ونجيناهم من عذاب غليظ.
Sai muka tsarkar da su daga azaban wato yini mai kauri.
وتلك عاد جحدوا بآيات ربهم.
Waɗancan ada wannan sun yi jayayya da ayoyin Ubangiji.
وعصوا رسله.
Sun saba ma manzanni.
واتبعوا أمر كل جبار عنيد وأتبعوا في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة. ألا إن عادا كفروا ربهم. ألا بعدا لعاد قوم هود.
Allah ya muku albarka. Allah ya zauna da Najeriya lafiya. Allah ya muku albarka. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Wa akiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin.